Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha tamu mai albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa ƙarshen mu yayi kyau kowa da kowa. Idan da mai aikata wani kuskure kafin ya mutu, Allah ya sa ya tuba ya bari. Dan ita rayuwa tana da santsi. To, yan uwa, mun ƙara dawowa dangane da amsa wannan tambayoyi da muka ba da dama a yi mana. To, mun gaya muku dama jiya tambayoyin gaskiya suna da yawa. To kuma mun yi ƙoƙari mu ga yadda za mu yi wa amsa su gaba ɗaya. To gaskiya amsoshin suna da yawa. Kuma majority, mafiya yawa a cikin waɗannan mutane, gaskiya tambayoyin da suka yi masu ma'ana ne ko masu kyau ne. Da ba don yanayi na lokaci ba, to lallai za mu yi ƙoƙari kowa mu ba shi amsa shi yadda zai fahimta. To akwai wani ɗan uwa da ya kira ni a tun shekaran jiya, ya ce mun to wato shi abin da yake bashi mamaki, ya gane cewa akwai nari, akwai ma'i, akwai hawa'i, akwai turabi. To shi abin da yake so, yaya ɗabi'an kowanne yake? Sai na ce masa to ya saurara, zai ji amsa tambayarsa. Na farko dai, ba zai yiwu mutum ɗaya ya haɗa ɗabi'a huɗu ba. Duk yanda ka kai ga abun nan ɗinka, ga buwayarka, soja ne kai, ɗan sanda ne kai, wane ne kai, kai ko shugaban ƙasa ne kai, baka isa ka haɗa burji ƙwaya huɗu a kanka ba. To saboda haka abin da yake so ya fahimta shine menene amfanin mutumin da yake da burjin nari. To shi na fahimci tambayar ka, to shine zan baka su a dunƙule. Shi tunda kai ka ce nari ne da kai, amsa ka dai ina ganin ka ce mun kai burjin nari kake da shi. To shi nari gaskiya shine farko, kamar shi fuska ne. Saboda haka a kan mutum, a jikin mutum gabaki ɗaya, kanshi ake fara lura da shi kafin a tafi duba ga sauran wurare. Saboda haka shi nari mutum ne mai son girma, kuma mutum ne mai son ɗaukaka, kuma mutum ne wanda yake son in ya zo guri ya ga ya fi kowa a gurin. Irin mutanen da za ka ga su in suka zo wuri, to gaskiya ko magana ce so suke kowa ya shiru a saurari tasu. Saboda haka shi mai ɗabi'an nari, ko da cacan baki kuke da shi, yanzu yanzu a fara faɗa da shi, saboda shi ba a dogon magana da shi, zuciyar shi a kusa take. Saboda haka wannan tambaya taka tana da kyau, amma ɗabi'a mutum ɗaya baya haɗa ɗabi'a huɗu, sai dai ɗabi'a ɗaya. Kai kuma ka ji ɗabi'an ka ɗabi'an nari, saboda a jimlance ka ji ɗabi'u irin waɗannan halaye su ne halayen mai nari. Sai kuma halayen mai hawa'i. Akwai wani ya tambaye ni ya ce min to shi yana da burjin hawa'i ne, amma yaya halaƙar shi za ta iya yiwuwa ya auri mace wacce take da ma'i, ma'in burji? To shi duka abin da nake so hankalinku ya fahimta gaba ɗaya gane, shi bugun ya kasu kusan kashi huɗu. Akwai bugu da ake na aure kawai shi shi kaɗai, wannan an yi ne don a gano wannan auren na nawa ne. Akwai kuma haɗi na ɗabi'a, kaga kala biyu kenan. Sannan kuma akwai haɗi wanda ake yi na wanda yake sarautar mutum, shine asalin burjin mutum kenan. Sannan kuma akwai haɗi na mahaifi ko na wanda ake haɗawa da na mahaifiya. Saboda haka sun haɗu kashi huɗu. Amma shi a fannin aure wasu suna bi ta hanyoyi da yawa, amma wannan dai shine wanda duniya ta fi sani, wanda ake kiran shi da mabaƙiya, shine abin da ya saura kenan. To saboda haka ana ƙoƙarin wurin gano cewan wannan auren na nawa ne, to shine wannan haɗin da ake. Sai muka dawo kan mai hawa'i. Shi mai hawa'i ya tambaye ni akan cewa zai iya auren mai ma'i. To gaskiya ne, zaka iya auren mai ma'i, sai dai zaka dinga haƙuri, zaka dinga haƙuri da ita. Duk abin da take so zaka zama kai baka so. Sannan kuma za ta zama mai gaggawa, kai kuma zaka zama kai ma mai gaggawa. To gaskiya tsakankaninku in an biyo ta fannin ɗabi'a, to gaskiya za ku sha wahala zaman naku. Irin zaman nan ne da za ka ga mutum yana jin haushin matar shi haka kawai bai san me ta mishi ba. Haka kuma ita ma matan za ga tana jin haushin mutum, kuma da za ka ce wai ke me ya miki, za ta ce kawai haka kawai ta gan shi za ta ga yana ba ta haushi. So saboda haka gaskiya saɓanin ɗabi'a yana kawo irin wannan. Saboda haka in so samu ne, mai hawa'i ya nemi mai nari a wurin ɗabi'a kenan. Shi kuma mai ma'i ya nemi mai turabi. Amma akwai waɗanda suna mamazaja da juna, wasu za su iya alaƙa da wasu. Ko a yanzu shi mai hawa'in zai ɗan fi kusa kusa da mai ma'i akan a ce ya je ya nemi mai wannan mai turabi.
Nan matsalar za ta fi yawa. Sai da haka shi hawa'i ya ɗan fi kusa-kusa da ma'i. Don haka akwai halaƙa, amma dai sai dai akwai rashin fahimta, amma kuma arziki zai dinga gudana tsakaninsu. To sai kuma mai ma'i, shi kuma mai ma'i tambayar shi guda ɗaya ce, ya ce shi ya fahimci baya zama, duk inda ya je in ma da mutane a gun shi ga baya so ya wuce minti 5 ko minti 3. To dama malam, ɗabi'a ta mai ma'i haka take. Shi birijinka aka ce ma'i ne, to gaskiya sai dai kai ta haƙuri. Ko zaune kake a guri guda, dama da ma'i da hawa'i gaskiya sun fi kowanne zirga-zirga. Shi mai hawa'i ba ma ya son yawan zama guri guda, kuma yana son yawan taɗi, ko baya so ya zauna guri ya ji kamar ana zaman makoki, kowa ya yi shiru kamar yana ansan saƙo. To saboda haka shi mai hawa'i baya son ya zo gurin da zai ji an yi wannan tsit ɗin kamar an yi mutuwa. Saura mai ma'i, shi kuma mai ma'i tambayarsa shine wanne ne ya fi cancanta a wannan? Ai in dai cancanta kake nema malam, amsa tambayar ka kawai shine ka auri mai tarabi. Saboda haka kaga ba sawa ba hanawa, yi na yi bari na bari, kamar yadda tsofaffin mu na da suke faɗa, yi na yi bari na bari shine aure. Sai da haka har a gobe wannan maganar ta dattawa tana nan, yi na yi bari na bari ɗin nan ya fi komi jin daɗi da sa biyayya da kyauta. Mutum namiji yana so ya ga in ya shigo gurin matar shi duk abin da yake so tana masa, kuma da ya ce bari, ko ta kai girman kuka ta tsuguna ta ce ya yi haƙuri ta bari. Kaga wannan abu ne mai daɗi. To saboda haka kai mai ma'i kaji, in so samu ne ka auri turabi shine da tunda dama ka ce a faɗa maka wanne ya dace ka aura ne, to turabi ya kamata ka aura. Sai shi kuma mai turabi ya ce zai iya auren mai nari. Gaskiya ba haka aka so ba. Idan a matsayinka na mai turabi ka zo ka auri mai nari, gaskiya babu zaman lafiya. Kullum wata ran sai ka ci leda da cefane, sai ka tsaya a ƙofar gidanka ka yi fakin a mota, amma kana tsoron ka taka ƙafarka a falo. Haka kawai za ka ji ka kasa natsuwa da ita. Saboda haka duk abin da ta ba za ta burge ka ba, za ka ga ta cika zuciya, ta cika fushi, ta cika gaggawa, ga ta da rashin haƙuri. Ɗabi'ar ta ne, kai ma ɗabi'anka ne. Shi amfanin wannan faɗan ɗabi'a da muke yana rage wa mutane, a mutum sai ya lura, a to ko yasa nake yawan jin haushin matata, a to ko yasa nake yawan jin haushin mijina, me bi ɗabi'a ku ce kuka saba. Saboda haka muna faɗa ne saboda kowa ya kiyaye insha Allah.